Har ban yi ido biyu da Momee Gombe ba, na rantse sai na rataye kaina, cewar wani matashin saurayi. Idan ba ku manta ba, a farkon watan da ya gabata an samu wani matashin saurayi wanda ya sha fiya-fiya wato guba da niyyar halaka kansa saboda bai ga jarumar Kannywood Maryam Yahaya ba, inda gadan-gadan aka miƙa sa asibiti aka ceto rayuwarsa. To a yau ma dai an samu makamancin wancan akan jaruma Momee Gombe da wani daga cikin masoyanta. A nan ma dai wani matashi ne aka samu ya yi alwashin kashe kansa in dai bai ga jarumar Kannywood 'yar fim ɗin Hausa ba Momee Gombe ido da ido ba. Nura Habibu, wani matashi ɗan jihar Kano, ya yi rantsuwar cewar in dai wannan rana ta 20 ga watan Agus shekarar 2020, wato 20 ga wannan watan, ta wuce bai yi ido biyu da jarumar fina-finan Hausa Momee Gombe ba, to babu shakka sai ya kashe kanshi ta hanyar rataya. Sai dai ita Momee Gombe ɗin ta yi rubutu a shafinta na Facebook tana cewa, ka sani cewa kai musulmi ne, idan ka aikata haka ba ni da aljannar da zan saka ka. Sannan ta ƙara da cewa, idan kana son ganina ba sai ka biyo ta wannan hanyar ba. Jama'a da dama sun faɗi albarkacin bakinsu a kan wannan batu, a inda mafi yawanci ana alaƙanta wannan matashi da marar hankali, a inda wasu ke cewa a masa uzuri. Allah ya sa mu dace, ya kare mu daga aikata aikin da na sani. Amin summa amin. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood.